Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 58. Wallahi, ni ma ina son ka Alamin. Soyayya ka ce ta sanya zuciyata ta kasa juriya da haƙuri akan abin da nake tunanin ka aikata min da ganganci. Ka yi haƙuri da abubuwan da na yi maka cikin rashin sani. Zuciya halitta ce da ba ta da ƙashi. Ni ma na yafe maka har abadan. Har abada ba zan kuma tayar da wannan magana ba. Ya zama tarihi a zuciyata. Na yi maka wannan alƙawari. Hannu ya miƙa ya zagaye ta. Ta yi luf a cikin faffaɗan ginannen ƙirjinsa. Na gode Farhatul Qab. Biki min komai ba, balantana ki nemi yafiyata. Ni wani abin da kika yi ma wallahi wani kima da daraja ya ƙara miki a idanuwana, tare da daga darajar ki a zuciyata zuwa can saman saman ƙololuwa. Kuma hakan ya ƙara shaida min kin san daraja da martaba kanki. Bai yi zaɓen tumin dare ba. Ina da yaƙinin ‘'ya'yana za su samu tarbiyya nagartacciya daga gare ki insha Allah. Ina mahaukacin ƙaunarki Joy. Ya ƙara shaida jan sunan nata cikin wani siga mai jan hankali. Jan majina ta yi domin har lokacin kuka take yi, ta ci gaba da cewa, kai mutumin kirki ne Amin, kana da kyakkyawar zuciya. Ba kowane namiji ba ne zai yi tsallake siraɗin da ka tsallake a rayuwa, ya iya jure dukkanin wahala da azabar da ka jura, domin kawai ya kiyaye abin da Allah ya baya so, kuma ya guje wa fushi da azabarsa. Ina godiya a gare shi da ya mallaka min kai a matsayin mijina. Na yi maka alƙawarin samun farin ciki a gare ni. Zan yi maka biyayya a rayuwar zamantakewa auren mu bakin rai bakin fama. Allah ya miki albarka. Ya ƙara shi maganar tare da jan dogon numfashi. Domin zuwa lokacin juriya da rakiyar da ya danne abin da ke taso masa tun ɗazu sakamakon kusancinsu ya fara gazawa. Ga wani azababban ƙamshi da ke tashi a jikinta wanda ke tasai masa da tsigar jiki. Hannu ya sa hankali yana bubbuga bayan ta alamar rarashi tun tana shashsheka har ta koma sauƙi ajiyar zuciya. Jin rarashi na neman canza salo. Lifta a jikinsa kamar ruwa ya ci ta, zuciyarta na wani irin dokawa da ƙarfi. Azabar da ya shayar da ita watannin baya na dawo mata fresh a ƙwaƙwalwa. Shi kuwa Lami gaba ɗaya neman ficewa yake a hayyacinsa. Wani irin sha'awa nake bijiro masa mai ƙarfin gaske, wanda gaban da ya ji irinsa har ya manta. Har ba kawai jijiyoyin jikinsa ke yi. Zuciyarsa na narkewa. Wani irin shafa yake wa bayanta tun daga sama har zuwa kan ƙugu da suka baje daga ƙasa. Yana cusa hancinsa cikin suman kanta yana shaƙar ƙamshin da ke ƙara gigita masa lissafi. Jin ya kama zip ɗin rigarta yana ƙoƙarin saukewa ƙasa, take jikinta ya ɗauki rawa. Ta shiga zare ido kamar mara gaskiya a gaban kuliya. Canjin da ya ji a lokaci guda ya sanya shi dakatawa da abin da ya niyya, ya ɗago ta daga jikinsa. Kallon juna suke cikin ido, ta yi saurin yin ƙasa da kai hankalinta na ƙara tashi. Wani abu mai ban tsoro da wuyar fassaruwa ta hango a cikin idanuwansa da suka rine, suka wani juye kamar na wani ɗan cabras, tsabar fitina. Hannu ya sa ya ɗago fuskarta da sauri ta rintsa ido. Har lokacin jikinta bai nuna ɓarin da yake yi ba, sai ma abin da ya ƙaru. Me ke faruwa? Ya furta da shaƙaƙƙiyar muryarsa da ke fita da ƙyar. Da sauri ta girgiza masa kai alamun babu. Limshe idanuwa ya buɗe akan ɗan bakinta mai ɗauke da tausassan lips da suka sha ado da pink ɗin jan baki. Bata san wani da yake toyawa ba sai kawai ji ta ya haɗe bakinsa da nata ya fara mata wani irin sumbata mai tashin kai wanda ya girma tunaninta. Ba ƙaramin kokawa da zuciyarsa ba kafin Allah ya bashi sa'a. Ya nasarar danne ta, ya zame bakinsa daga cikin nata. Zuwa lokacin ta yi laushi kamar tankaɗaɗɗen fulawa. Domin Kafalami ya goge mata hadda yau ɗin nan, ya kai ta wani duniya wanda ya sha bamban da wanda ta saba rayuwa a ciki. Miƙa da ita tsaye da ƙyar ta iya tsayawa kan kafafuwanta saboda yadda jikinta ya bala'in weak. Ya umarce ta da ta shiga toilet ta ɗauro alwala su yi sallah. Binta ya da kallo a ransa yana kisa mai irin kyawun dirin da Allah ya bata har ta shige toilet. Sannan ya miƙe ya bar ɗakin don baya so ta ga girmansa. Da ya tsaruwar sojan badakare har ta firgita. Wani bedroom ɗin ya shiga ya faɗa toilet sai da suka wa kansa ruwan sanyi domin ya samu nutsuwar yin sallah kafin ya ɗauro alwala ya fito. Ya sami tana zaune a bakin gado sanye da zumbulelen hijabi tana jiransa. Dadduma ya shimfiɗa musu sannan ya ja su sallah raka'a biyu. A daddafe ya ƙarasa addu'ar da ma'aiki ya umarce mu da yi a duk lokacin da muka yi sabon aure da duk wani abu da ya kamata saboda yanayinsa da ya fara sauyawa. Da dasasshiyar muryarsa da ba ta fita da kyau ya mata ta yin kaza da tataccen madaran da ya mata guzuri kamar yadda ma'aiki ya koyar. Kamar ta shiga zuciyarsa sai kawai ta girgiza kai tare da cewa ta ƙoshi. Ƙaramar ajiyar zuciya ya sauƙi a ɓoye domin Allah ya gani yanayin da yake ji a jikinsa. Daga mawuya ya iya tsayawa jiranta sai ta ci wata kaza. Ya kamata ki rage kayan nan sun yi nauyi da yawa. Ba za ki ji daɗin kwanciya da su ba. Gyaɗa masa kai kawai ta yi tare da miƙewa ta shige class. Gaba ɗaya tsorace take banda dukan uku uku. Babu abin da ƙirjinta ke yi. Kusan mintuna 5 kafin ta fito. Tsil da zumbulelen hijabinta. Murmushi kawai ya zuciyarsa. Zama ta yaɗo fana bakin gadon har lokacin ta ƙi yadda ta kalle sa. Yadda take sissinne kai kamar sabuwar munafuka.
Tamkar ba ita ce ta gama tsigalarsa ɗazu ba, abin ba dariya ya dinga bashi. Sai dai bai yi ba, ya danne abinsa. Ki kwanta mana, malama mai hijabi. Da sauri ta haye kan gadon, ta ja bargo ta rufe har kanta, ta dukunkune daga can ƙarshen gado. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya miƙe ya kashe hasken ɗakin. Ya zare jallabiyar jikinsa wanda ya sanya ɗazu da ya watsa ruwa. Ya rage daga shi sai boxer da singileti. Kafin ya hau gadon shi ma, zuciyarsa cike da karsashi. Bargon ya ɗaga ya shige kai tsaye, bai tsaya ɓata lokaci ba, ya kwanta a bayanta tare da janyo ta, ya saka ta jikinsa ya rungume tsam. Yana sauke ajiyar zuciya a jajjere kamar wanda ya gudun ceton rai. Sama da mintuna 20 suna a haka kafin ya shammace ta cikin hikima da dabara. Ya zare zumbulalen hijabin da ta sanya matsayin shamaki tsakaninsa da jikinta, ya cillo shi ƙasa. Take jikinta ya ɗauki rawa tamkar mazari, ta shiga zare ido, bugun zuciyarta na ƙara hawa. Bai bari hakan ya yi tasiri wajen hana su fara aiwatar da abin da zuciyarsa da gangar jikinsa ke tsananin muradi da kulafici ba tun kafin yau. Jiya ke wallahi idan bai angwance a daren nan ba, ya gargaji sadakinsa ba, to ba zai iya mutuwa. Iya dakiya da jarumta ya yi wajen saisaita kansa, kafin a hankali cike da natsuwa da ta kasance a halittarsa, ya shiga sarrafa ilahirin jikinta a ƙoƙarinsa na sanya bi da ita sau da ƙafa domin kar ta wahala. Sai dai fa da tafiya ta tafiya, wuta ta yi wuta, sai burki ya ƙwace a hannun direba. Tuni fasinjar tasa ta saka kukan tashin hankali da tunanin makomata wannan tafiyar, domin ta san tabbas accident ɗin nan ya auku. Idan bata karare ba, to ba za ta jiyo ƙamshin lahira. Damƙa da irin sarrafar da yake mata kawai yasa ta gane ta shiga uku yau. Babu abin da ke dawowa akan ta sai karan battansu na baya. Wani irin numfashi take saukewa na razana. Ji take kamar da suma kawai ta huta. Sunansa take kira cikin fitar hayyaci tana magiya da roƙo. Alamin, ka dakata, ban shirya ba, bana so, ka bari. Wallahi mutuwa zan yi. Wannan karan ba zan iya jure irin wannan azabar ba. Ka ji tausayi na. Kalmomin da ta dinga faɗa kenan tana rera kuka mai ban tausayi. Har cikin kwanyarsa sautin kiran ke ratsawa. Amma ina, Alamin ya riga ya kai matakin da ba zai iya saurara mata ba. Yi yake da ƙarfin gaske a yayin da ya ɗauki hanyarsa ta isa birnin sama lulaye. A kunnen ta ya shiga faɗi da dasasshiyar muryar da ba ta fita sosai. Ki tausaya min Farhat, ni ne abin tausayi. Wallahi ni ne abin tausayi. Ba zan iya barin ki ba. Wallahi idan na barki ni ma mutuwa zan yi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Sai ɗaura da alamun majannib na shaiɗan. Girgiza kai ta shiga tana faɗin, a'a, a'a, dan Allah ana roƙi. Sai kuma zancen ya katse babu shiri, ta fasa gigitacciyar ƙara tare da ƙanƙame su da dukkan ƙarfinta. A ɓangaren Big Daddy ma abin baya cewa komai, domin ko shi ma dai bai tsaya sanya wajen saukewa Hafsi bebinsa dukkan tarin gajiyar hada-hadan da ya kwasa na biki ba. Baiwa Allah ranar ta san ta shiga hannun maza. Su ma ne kawai bata yi ba don azaba. Tana zaune gaban madubi tana busar da dogon gashinta na buzayen usuli da ke ɗigar da ruwan wankan da fitowa ta kenan. A gaggauce take yin komai saboda gudun kwacewar lokacin sallah. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama ta tattare shi, ta kitse shi guri guda, ta saki dogon bindin kitson a bayanta. Tana yi tana sakin murmushi mai sanyi saboda tana yadda barista ya sha sharafi da gashin nata jiya. Domin yana ɗaya daga cikin abin da yake masifar suwa tattare da ita. Tsaf ya kwance mata simple kitson da ke kanta na buzaye irin murɗe-murɗen nan wanda Anta Hamida ta yi mata ajiya. Sai ta bi duk lungu da saƙo na jikinta da sirtaccen tarurrukanta na musamman da aka yi mata jere da su a gaban miro. Bayan ta gama shafa mai, wanda ruwa riga mara nauyi ta ɗauka sabo fil ta sanya, ta kabbara sallarta. Tana idarwa ta miƙe ta cire rigar da hijabin ta ninke ta adana. Sannan ta ɗauki wani ɗan ɗasheshen lace kofi color da ratsin kirim. Ya ji stone da gani ka san babban lace ne. An yi mata simple ɗin ɗinki na yayi. Doguwar riga ne A-shape da yi mata kyau sosai. Ya hau jikinta ya zauna das. Sai kyawun lace ɗin da martabarsa ya ƙara fitowa. Ta murza ɗaurinta mai sauƙi daidai da zamani. Ta sanya ɗan kunne da sarƙa da awarwaro na wani ɗanyen gwal da ƙanta mai bi mata ya gwangwaje ta da shi a matsayin gudunmawar aure. Ya salam. Kar ku so ga amaryar barista kamar wata 820. Sai ma da ta ɗan shafa hoda ta sa kwalli da ɗan man leɓe. Ga lallanta da aka yi mata ya ƙara tsumuwa ya fito fesa fatarta. Wani annuri da haske ke fita a fuskarta. Ga nasa sanya murmushi da take ta saki akai akai da ka ganta ka ga amarya. Tana gamawa duk da irin tarin gajiyar da ke tattare da ita, domin jin jikinta take yi kamar wacce ta yi bugun dawa. Ga wani bacci da ke fuskarta saboda bashinsa da ta ci a daren jiya. Kicin ta nufa ta fara ƙoƙarin haɗa kofi wa barista saboda sanda ta riga ta yi masa ƙa'idarsa ce shan kofi duk bayan asuba idan ya dawo masallaci. Tana tsaye a kicin ɗin har ya haɗu. Mashin ɗin ya kashe kansa. Tana ƙoƙarin juya masa amuk ta ji an rungume ta baya. Sam bata ji motsin shigowarsa ba. Oh ya Allah, wani irin kyau haka my heart. Hakika ba zan gaji da godiya ga Ubangiji ba da ya mallaka min sarauniyar kyawun mata ta duniya.
Ya furta bayan ya ɗaura kansa kafaɗinta. Yana limshe ido saboda yadda daɗin ƙamshin da ke tashi a jikinta ke ratsa cikin kwanyarsa. Wallahi ji yake kamar bai taɓa jin ƙamshi mai daɗin wannan da ke fita a jikin Safiya ba. Ɗan murmushi ta ce, "Ina kwana, kin yi kyau." Ya faɗa maimakon amsa gaisuwar tata. "Na gode, ni ma na gode for yesterday night." Kunya ya sa ta kasa amsa masa. Fahimta hakan ya sa ya dariya ya ci gaba da faɗin, "Me yake yi a kicin? Baki samu mare ba sa shiga kicin ba? Kofi, ko ka daina sha?" "No, har gobe. But kin gaji Sofi. Ga bacci, da kin huta abinki ai." Ya furta tare da sakinta ya ja baya domin ya bata damar juyowa. Ko da ta juyo bata kalle sa ba, ta miƙa masa haɗaɗɗen kwaf ɗin da ta tsiyaye masa kofi ɗin a ciki tare da faɗin, "Ta yaya zan huta da neman aljanna ta?" Yadda dariya yayi, zuciyarsa na wani irin narkewa saboda ƙaunarta har gaban abada. Ita ɗin ta daban ce a cikin mata. Matansa biyu babu wacce ta jure dafa masa kofi bayan asuba, sai dai ya dafa abin sai sha ko ya saka sahana. Har gwara Hajar idan tana cikin nishaɗi sosai takan dafa. Amsa kwaf ɗin yana kallon fuskar ta ya ce, "Allah ya miki albarka ya aljanna." Wani kallo ta watsa masa da ya sanya ilahirin jikinsa zubawa, tare da limshi farin idanuwanta alamun amsawa. Ko da ya gama sha, ta ce masa za ta shiga cikin gida ta gaisa da baƙi. Ƙememe ya hana, wai na taɓa ganin an yi haka? Sai ma shiga bijiro mata da wani buƙata na daban. Sai da ya ƙara mata gajiya kan na jiya kafin ya lallaɓa ta suka koma bacci. Ba ƙaramin murzuwa Joy ta hannun Alamin ba, domin tun tana kukan hawaye da roƙonsa akan ya ji tausayin ta ya ƙyale ta haka, har ta koma kiran Papa da Fatima akan su kawo mata ɗauki. Ƙarshe da abin ya gagari kundila, ji kake yi tsit bakin ya mutu murus. Kukan ma ya gagara ballantana sambatu, sai numfashi kawai take iya ja da saukewa da ƙyar. Ashe wargi ma samun waje ne. Tunda take a rayuwarta ba taɓa jin azaba irin wanda Al'amin ya shayar da ita yau ba. Ta san wancan ranar da ya kusance ta, ta ji zafi ta azabtu, amma kasancewa tana cikin yanayin suma, duk wani azaba ya biyo bayan kammaluwar komai ne. Lokacin da ta dawo cikin hayyacinta, wannan kam idon ta biyu, suman ya ƙi zuwa, domin hagu da ɗauke numfashi ta yi, amma a banza wai an tsikar kakkausa. Rungume ta Alamin ya yana saka mata albarka, haɗi da magiya akan durin da juyin zamani kada ta rabu da shi, tare da buɗe mata zuciya sawanwar. Yana gaya mata wasu gwalagwalan kalaman soyayya masu tada tsumin masoya, yana ƙara fayyace mata irin tsananin ƙaunar da yake yi mata a cikin kunnuwanta. Sai bayan da ƙura ya lafa, sannan Amin ya fahimci aikin rashin imani da yawa masoyiyar tasa. Da fari ya zaci a suma take, sai da ya nutsu ya fahimci a farke take. Tsaba azaba ne sa ko hannu ba ta iya ɗagawa, numfashi ma baya fita. Sakin ta yi da so yana karanto inna lillahi. Ya lalubi kayan sitarta jikinsa, sannan ya yunƙura ya miƙe da ƙyar yana layi, domin jin sa yake kamar takarda saboda rashin ƙwarin jiki. Ya kunna wuta, haske ya cika ɗakin. Da sauri ta sake rantsa idanuwanta da ƙarfi, hawa yana sake zubo mata. Wannan korar wani. Taimakon da zai bata yake tunani, amma ji yake kamar an shafe masa ƙwaƙwalwa, ya rasa abin da ya kamata ya yi mata. Kallon agogo ya ƙarfe 5, ana dab da tayar da sallah a masallaci. Toilet ya shiga a gaggauce ya tsarkake jikinsa ya alwala. Ya tarar mata ruwa masu zafi a cikin kwamin wanka. Ko da ya fito shi shiga kukan ta ya cika ɗakin. Hankali tashi ya nufe ta, yana miƙa hannu ya taɓa ta, ta sake fashewa da kuka kamar wacce wuta ya ɗosana mata. Ba shiri ya janye. Bayan minti 2 bai daddara ba, ya sake yunƙurin taɓa ta da nufin ya taimaka mata zuwa toilet. Ta sake saka masa kuka. Dole ya sake ta ya ja ba yana kallon fuskarta da ta gaji-gaji da hawaye da majina. Har lokacin idanuwanta a rintsaske. "Farhat," ya ambaci sunanta a hankali. Turo baki ta yi tare da kawar da kanta gefe daga set ɗin da yake alamun da fishi take yi da shi. Dan murmushi ya mara sauti, ya zagaya ta ɗaya gefen ya zauna ƙasa ƙasa ya ce, "Ki bari in taimaka miki don Allah." Shiru, kamar ba za ta tanka ba, har ya cire rai sai kuma ya ji ta ce da muryarta da ya sa shi tsaba kuka, "Ni ba na son naka, ka kira min Fatima." Zaro ido ya cike da kaduwa tare da faɗin, "Wace Fatima?" Bata ba shi amsa ba sai kuka. Alamin ya kaɗa ya raya ya rarrashi, amma ta ce ita dai kare taɓa ta, kawai kira mata Fatima. Idan ya so zai sunkutar ta yi mata abin da ya niyya, amma wallahi tausayin ta yake yi kamar me. Kyale ta yi shimfiɗa da duma yi sallah, sannan ya zauna a bakin gado ya dafe kai. Yana tunanin yadda zai yi, zuciyarsa na bai shawara kala-kala, shi dai ba zai iya kira mata Fatima ba. "Ka kira Ummi," zuciyarsa ta bashi shawara. Girgiza kai tare da faɗin, "Ina, impossible." Anti Hamida ce ta faɗo masa rai. Sai dai baya tunanin yana da contact ɗinta. Wayar sai ya ɗauka ya shiga dubawa. Idanuwansa ya sauka kan lambar Momi Anaya. Ita ma ɗin kunyar ta yake ji, amma ba shi da zabin da ya wuce kiranta. Idan ya so sai ya ce ta kira masa Anti Hamidar. Ba tare da ɓata lokaci bai danna mata kira. Tana ganin kiran Alamin, zuciyarta ya bata yau surukarta na cikin kwale-kwale. Ta fahimci kunyar ta yake ji, shi yasa ya ce ta kira masa Hamida.
Hamidar ma za ta taimaka mata, amma ita za ta fi ta ba ta taimakon da ya dace matsayinta na likita. Cikin ƙasa da mintuna 10 ta shirya ta isa gidan, shi ne buɗe mata ƙofa. Gazatan Santa Hamida ce, sai ga Momi Anaya. Ba shirya ya ƙasa da kansa ya shiga gaishe ta. A rarrabe murya na rawa. "Momi, ke ce? Good morning." Ta amsa masa tare da faɗin, "Ina surukar tawa?" Duk da ba ya fito fili ya faɗa mata dalilin kiran Hamida bane ba. Ta yi haka ne domin kar ya kawo mata wargi. Gaba ya ta bi shi a baya har sama ƙofar ɗakin da Joy take ya nuna mata shige. Shi kuma ya jingina da bangon ɗakin, gaban shi na faɗuwa. Cikin ƙasa da awa ɗaya, Momi Anaya ta mata duk abin da ya dace. Ta gasa ta sosai, ta sha kuka da raki kuwa, amma ta daure ta tsaya tsayin daka. Tausayi yarinyar ke bata kamar ta yi mata ƙwalla, domin ta san yanayin farin sani, ta san wane ne barista, kuma ta san abin da zai iya faruwa da Joy idan har jinin barista ke gudana a jikin ɗan nata da gaske. Ita lokacin ta, ai sai da ta kwana 3 cir a asibiti ana yi mata ƙara ruwa. A ganin ta ma Joy ta yi juriya, kasancewa bata san cewa ba cikakkiyar budurwa bace ba. Barinta ta yi a cikin ruwan zafi, ta dawo ɗakin ta kwashe zanin gadon da ke shimfiɗe, ta canza musu wani, ta gyara ɗakin tsaf, ta kunna na'urar turaren ƙamshi, sannan ta koma, shi kuma ya fito da ita yi mata alwala. Da ƙyar ta yadda ta zauna a bakin gado, shi ma sai da ta wani karkace. Tsaf Momi ta shirya ta cikin doguwar riga a baya simple mara nauyi, ba tarkacen kwalliya. A zaune ta yi sallah tana yi tana hawaye, kafin ma ta idar jikinta ya ɗauki rawa. Tana idarwa ta zame ta kwanta tana sauke numfashi. Daidai lokacin Momi da ta fito haɗo mata abin da za ta ci ta shigo ɗakin. Da sauri ta ƙarasa tana faɗin, "Subhanallahi." Ko da ta miƙa hannu da nufin ɗago ta, da sauri ta janye tana faɗin, "Ya salam." Jikinta ya yi zafi ƙau, zazzaɓi mai zafi ya saukar mata. Ga rawar sanyi tana yi. Alamin ta ƙwala wa kira sai gashi a ruɗe. Take ya ɗauke ta zuwa gado. Allurai ta haɗa ta yi mata, sannan ta rubuta masa wani ruwa da magunguna ya je ya siyo. Da motar Salim da ya bari a farfajiya ya yi amfani. Duk da ba wai ya ƙware a tuƙi ba ne ba. Ta gate ɗin gidansu ya bi, don zai fi saurin fitar da shi titi. Cikin hukuncin Ubangiji yana fitowa daga layinsu akan titi, ya hangi wani famasi babba, ya gangara ya siyayya ya dawo. Da bacci ya kwashe ta saboda alluran da aka yi mata. Babu ɓata lokaci, Momi ta ɗaura mata ruwan, ta yi mata duk wani abin da ya kamata. Wani guda cir Momi Anaya da Alamin suna kan Joy suna kula da ita, da ta ce wa suna rigirgen isa gare ta. Momi bin Alamin kawai take da kallo cike da tausayi. A ɗan zaman wani gudan da ta yi a part ɗinsu, ta fahimci ba ƙaramin so yake yi wa Joy ba. Sai da take kwatantawa kai tsaye da irin soyayya da barista yake yi wa Safiya. Addu'a kawai take masa da fatan dawwammamen farin ciki da zaman lafiya tsakaninsu. Labarin halin da Joy ke ciki ya isa kunnen kowa da ke cikin gidan. An zo an dudduba ta, da yawa ba su samu ganin ta ba saboda baccin da ta wuni tana yi yau. Tsohuwa mama har wani ɗakin ta shiga ta rangaɗa mata buɗa a kai tana ta yi mata tsiya, su Momi na kare mata. Ummi kam ba da ita ba, da ya matsa mata ma sai ta fito fili ta ce ita ba kunya take ji. Ya ta sa ta gaba da tsokana yana yi mata dariya. Haka ma Anta Aisha da ta je har ɗaki ta same ta. Momi Anaya ma ta kira ta akan ba za ta zo ta duba 'yar tata ba, ta ce eh ba za ta zo ba ɗin. Suka dinga yi mata dariya. Fatima da Fiya kam gulma ne ya dinga cin su, sai kallon juna suke suna wata munafukar dariya ƙasa ƙasa. Dama na ce sa ta bar su ganin ta, domin duk sauran 'yan matan ma hana su shiga ɗakin ta yi. A ranar da yawa daga cikin baƙi suka ɗauki hanya, ciki har da mutanen Mina, su maman Amira, Aisha, 'yan gidansu Aliyu da sauransu, tare da abokanan Alamin da suka zo masa biki. Aliyu kawai aka bari zai taho gobe. Mutanen Adamawa ma fiye da rabi sun tafi, sai irin su Anti Shamsiya da Naja, su ma gobe da sassafe za su bi jirgi. Mutanen ƙauyen su Malam Mato mai almajirai ma sun kama hanya. Kowa cike da 29 ta arziki. Kowannen suka kalla baki ya ƙeya, ga mota firi har ƙofar gida. Kafin yamma gidan ya rage wara-wara, sai mutanen Nijar da ke shirin tafiya za su bi jirgin gobe da safe. Yayin da iyalan barista za su bi na yamma. Kafin dare mutuniyar ta ɗan wartsake saboda kula sosai da ta samu. Zazzabin ya sauka sai rashin ƙwarin jiki da daɗin baki. Ga wani haɗaɗɗen ruwan magani da ya sha tararruka da Anta Hamida ta dinga saka ta a ciki akai-akai. Shi ma ya taimaka sosai. Har tsayuwa da tafiya tana iya yi. Sai da shegen rakinta yasa take wani tale kafa tana tafiya a hankali kamar mai tausayin ƙasa. Momi Anaya ta yi mata sannu. Anta Hamida kuwa dariya take ta ce, "Oh ni Hamida shauɗe, wannan surukatawa, Allah ya nuna mana ranar haihuwar ki lafiya." Sai ta zumbura baki ta gefe, ko ta make kafaɗa ta kwaɓe baki kamar wata 'yar bebi. Dama sun saba yar haka su yi faɗa su yi daɗi. Sai ta yi mata da kuwa ta ce, "Ja'ira, ni zan yi miki wankan jego insha Allah." Sosai ta cika ta da magungunan gyaran jiki da na headquarter masu inganci waɗanda za su amfane ta. Ta fara gaya mata yadda za ta dinga amfani da su.
Suna yi suna faɗa domin Anta Hamida ba ta jin kunyarta. Komai kwance mata ke yi. Da ta ga ta ƙi ba ta haɗin kai yadda ya kamata, sai kawai ta share ta. Ta ɗauki biro da takarda ta rubuta mata yadda za ta yi amfani da kowanne. Ta liƙa a jikin kwali ko kuma ledarsa, ta kwasa ta adana mata su a guri mai kyau. Domin kaya ne da ba ko'ina ake samun su ba, ko da kuɗin ka dai sai da gabanka. Ita dai taɓe baki take yi, tana binta da kallo. A ranta ko faɗi take yi, Allah ya kiyaye na sha wani magani. Don kawai wancan abin, sai ka ce na ce mata ma zan ƙara yi ne, wallahi zubar da su zan yi. Idan ta jiyo, ta ga kallon da take yi mata, sai ta harare ta kafin ta ce, Ja'ira, da ƙafa ki zaki neme ni ai, muna nan da ke, ki rubuta ki ajiye. A lokacin zan rama ni ma. Dr. Anaya, ki zama shaida. Cikin dariya Momi ta ce, a dai yi haƙuri Anta Hamida, ka yi ramuwan nan dai. Anta Hamida ta yi kwafa ta ce, bari da ita dai dakta. Yarinya ana nuna miki annabi kina rintsa ido, ana miki gata kina botsarewa. Allah ya sa ma diddan ɗana Amin nake yi, idan take ce tun na dawo rakiya ki yi. Washi gari cikin hukuncin Ubangiji da sassafe jirgin sa Anta Sumayya ya tashi, kamar ka a rabu an sassaba cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan awa 2 wani jirgin ya kuma tashi daga fatanin mutanen Nijar. Ɗan uwa mai daɗi, Ummi har da ya ƙwallata kamar ta bi su ta dinga ji. Da la'asar again suka sake yi wa mutanen London rakiya har da ƙarin Fatima da Fiya a tafiyar. Salim fishi yake da sahanarsa ko kallon ta yaƙi saboda cewa da yi ta ce za ta zauna wajen Ummi amma ta ki faɗa ko makarantar fa. Suna dab da zana SSCE ne ba ta buƙatar wasa domin su can ba kamar nan Najeriya ba. Abin da ka shuka shi zaka girba. Aliyu kam wani shegen kallo mai ban tausayi yake jifan sahibar tasa da shi. Irin da zan shiga ukun nan, ita kuma tana yi masa kallon kana zuciyata abadan da'iman. Da aka jirgin su ya lula zuciyoyi da yawa babu daɗi. Washe gari shi ma Aliyu ya ɗauki hanya cike da tarin alkhairai da kyakkyawan albishir na ɗaukar sa aiki da Big Daddy ya yi a kamfanin da Salim yake aiki, inda ya ce ya je ya shirya ya zo da takardunsa. A cikin satin nan guda gidan nan babu abin da ake zuba sai soyayya ta kowane angel. Fat ɗin Ummi idan ka shiga sai zuciyarka ta kusa narkewa. Big Daddy kam ko fita ya daina yi daga masallaci sai ɗaki. Alamin ko jinya yake rigi-rigi, jinya irin ta masoya. Sarai ta warke, a matsananin tsoro da kuma shegen rakinta yasa ta ce masa har yanzu zafi wajen ke yi mata. Domin a gabanta Momi Anaya ta ce mata kada ya sake taɓa ta sai ta warke. Kuma ta saka shi ya ɗau alƙawari. Da wannan ta fake kullum take ce masa bata warke ba. Idan ya matsa sai ta sa kuka. Bawan Allah dai yayi wujiga wujiga. Kuma idan ya ɗan taɓa ta domin rage zafi sai jikinta ya ɗauki rawa. Sosai yake cutuwa. Tun yana daurewa har sai da ya gaza ya kira Dr. Abdul ya gaya masa. A wautarsa dakta ya taimaka ya bashi wani magani da zai dinga sha kafin ta warke. Kai tsaye Dr. Abdul ya ce masa ƙarya take yi ta warke kawai tsoro take ji. Kuma idan ma bai gamsu ba ya kira Momi Anaya. Ita ne ta kafa masa dokar ya tambaye ta. Ya yi masa fada kan kar ya bari ya cutar da kansa kan soyayya da tausayinta. Ya ba shi shawara akan cewa ya yi ƙoƙari a wannan yin da suke na amarci ya dage ya horar da ita. Ɗaukar laurarsa ta saba da yanayinsa. Kada ya mata rarayya ko ɗaga ƙafa idan ba haka ba gaba shine zai sha wahala. Dogon salati Momi Anaya ta ja lokacin da ta gama karanta saƙon Alamin. Take ta kira sa ta yi masa faɗa akan me yasa ya biyo yarinya ƙarama take wasa da hankalinsa. A ransa ya ce, to ya zan yi da ita Momi? Wanda yarinya da ke rainawa rigima ta fita mutane 50. A zahiri dai bai ce komai ba har suka yi sallama. Da wannan ƙarfin gwiwar da ya samu daga dakta da Momi Anaya ya damƙe ta. Rana kam ta yaba aya zaƙinta a hannunsa. Kuka da rigima kuwa har garin Allah ya waye bata daina yi masa ba. Shi dai rarrashinta ya hauyi. Daga haka kuma ya samu ya sake turmishe ta. Ai sai ta kama kanta domin ta fahimci ba da wasa yake ba, da gasken gaske yake. Daga wannan rana fa aka buɗe sabon shafin amarci mai lasisi. Sai dai mu ce Allah ya kawo babban rabo. To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Kuma afuwa a shirin da ya wuce, na ce a cikin wannan shirin za mu kawo ƙarshen labarin. To amma kuma labarin bai ƙare ba, domin yana ci gaba da jan mu. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaban, domin jin yadda ta ƙarƙare. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.